Not guilty on this charge.
Salamu alaikum. Alƙali ya watsi da ƙarar da aka shigar kan Shiron Duwani, mutumin da ake zarginsa da kisan matarsa a lokacin da suke yawon buɗe idanu. Ɗaruruwan mata a Morocco na zanga-zanga a babban birnin Rabat a wani kamfen ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya domin la'antar musgunawa mata da ake yi. An sake naɗa shugaban ƙasar Zimbabwe Robert Mugabe a matsayin shugaban jam'iyya mai mulki, inda ya ƙara wa matarsa Grace matsayi a shugabancin jam'iyyar. Sai kuma Saliyo, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai agajin abinci zuwa tsibirin Total, ko kunkuru a Hausance, domin yaƙi da ƙarancin abincin da suke fuskanta tun ɓarkewar annobar Ebola a ƙasar. A ƙarshe, an zaɓi 21 ga wannan wata na Disamba a matsayin ranar zaɓen fidda gwani tsakanin Moncef Marzouki da Beji Essebsi a Tunisia. Salamu alaikum.